General Tumba ya mai da martani ga gwamnatin ƙasa Benin. Kun san kwanan baya an kai hari inda aka kashe soji fiye da 50 na ƙasa Benin. General Tumba jiya ya hito ya faɗi magana inda ya faɗi kamar haka. Ya ce, "Nous ne pouvons pas collaborer avec un pays qui héberge les terroristes et travaille également avec ceux qui les financent. Vous devrez rompre avec eux d'abord." Fin de citation. General Tumba ya ce, ba za mu yi aiki tare da wata ƙasar da ta karɓi 'yan ta'adda ba, kuma take tare da waɗanda suke ba 'yan ta'adda tsaro kuma suke inganta ta'addanci. Ma'ana, General Tumba yana magana ne akan ƙasar Benin da ta karɓi ƙasar Faransa, ƙasar da take finansan 'yan ta'adda, ƙasar da take ba 'yan ta'adda horo, ƙasar da take ba 'yan ta'adda horo suna kashe mutane a cikin faɗin Afirka. Vraiment, General Tumba, Allah ya saka da alheri. Kowa ya gani, wannan shine ake ce ma abin da ya kamata mahukuntanmu ko da yaushe, shi yasa muke ce ma 'yan uwa. Wannan hukumomi da kuka gani, CNSP ta zaka ne domin ƙasar Nijar kuma tana aiki domin ƙasar Nijar. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ɗaukaka darajar Nijar da 'yan Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum.
Yau da wajen kusan shekara 2 an ka hana sai da essence ko gazuwal cikin bidon bisa kan abun da ya wuce litir 50, kamar bidon biyu. Duka cikinku masu station-station da mun ka ɗauki takardu ku 55. Cikinku akwai wanda ke da 20, 30, 10, akwai wanda ke da guda biyu, uku, amma duka ku manya-manyan 55 kuke. Station mai sai da mai cikin garin Yamai 339. To, cikinsu akwai wanda ban mu taɓa jin sunansu ba bisa kan abin da bai kamata. Doka da an ka aza suna nan suna binta wadda ya kamata. To yi wanga masu station mu ba wanda problem da su. Amma akwai wa'yansu wajen saide-saiden mai, suna sai da mai fiye da abun da ya yi ganin hankali. To wanga mai ne aka ɗauka ana kai cikin zonkin wajen Kwakka, wajen su Bugum da ko ina da ina ana saida ma 'yan ta'adda, suna zauwa suna kakkashe mutane, suna sace-sace. Dan shi an ka ce in mutum ya zo da bidon ba a saidawa. Waɗanda kenan suna bin doka suna nan, mun san su. Akwai waɗansu kuma ba su ga bin doka. Tunda ku adda station kun san da akwai wanda mun ka liƙe ku. In mun liƙe mu kire mutum mu ce taho. Kaga abun da ya sa mun ka liƙe station, ga taka ko ba taka ya ce tashi ce, diba abun da aka yi. Muna gwada mai yadda aka sata ana sa cikin bidon, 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 inda aka zuwa a tara, wayansu su zo su ɗauka. Kenan baka da bakin magana in ce to na liƙe. Sai radda mun ka ga dama, radda mun ka tabbata da hankalinka ya komo, mu ce ta an buɗe ma station, amma kana da kashedi guda. Cikin ku an yi ma wasu haka nan. To duk da wannan kuma wayansu ba su tsaida ba. Juma'a da ta wuce, station Ola kusa ga cimetière na Haro Banda, na liƙe ta. Saboda saide-saiden mai da bai kamata ba, kuma mun tabbata da man nan inda bai kamata ba yake ga tahiya. Na liƙe Ola jusqu'à nouvel ordre. Voilà. To, wanda muke so gare ku, ku kuna da station, mai station aikin shi ya sai da mai. Ku ta sa hankali bisa kan wada ake ga sai da mai. In kun tabbata da mutum na saidawa saboda abu ya ta can, ka ba ɗan ta'adda mai ya zo ya kashe mutane ko ya zo ya sata ya wani abu. Wani wuri fa Allah na tambaye ka.
Amma har aka kai inda Allah zai tambaye ka, mu da kanmu za mu tambaye ka tukuna mu ce ka bari. C'est clair. To, mun ka ce yanzu wanda ya kamata daga bakin yau za mu ba kowa mai station, in kana da 10 da ko 30 ko guda, kowa cikin station ya sa caméra de surveillance. Saboda in ka zo aiki ka diba da abun da an kai wanda aka saida ma mai, kai da kanka kana gani. Tun ban mu kire ka ba, kai da kanka ka tsaida abun da kamata ka tsaida. Wagga caméra da za ka sa, in wata guda ya wuce wanda bai sa ba, muna liƙe mai station don tulaka sun yawa. Kenan kun an liƙe 10 ko 15, c'est pas un problème. Wanda bai sa ba, kuma wanda ya sa caméra da ba ta da kyau, wadda babu tsada, shi da wanda bai sa ba duka ɗaya ne. Duka liƙa za a yi. Wagga caméra kai da kanka mai station ka zo ka diba, ka ga abun da aka yi cikin wurin naka. Kuma police na nan da gendarme da garde suna iya, suna da hanya su zo su ce ku buɗe, muna son mu ga abun da an kai yau da wata 2 ko yau da kwana 2 ko jiya. Kana gani, su ma suna gani. To haka in an yi ga ganinmu abu zai sauƙi. To, na biyu, yanzu directeur na pétrole na sa ya karanta lettre da ministre na pétrole ya yi yau da kwana wajen 24, tun da le 3 avril an ka yi ta, yau muna le 28 ko? To, cikin wagga lettre an ka ce, kun san yau da wajen shekara 2 an hana gine-ginen station duk ko ina cikin girman ƙasa ko ina.
Annulation méga gazoduc. Je cite comme suit. Le ministre des Affaires étrangères du Niger annonce l'annulation du projet méga gazoduc reliant le Nigeria et en Europe, bien Algérie. Motif : la détérioration des relations diplomatiques entre Niamey et Alger. Suite. Niger CNSP a convoqué l'ambassadeur algérien et exprimé sa vive condamnation face à l'expulsion de plus de 5000 Noirs abandonnés en plein désert sans ressources en violation des conventions internationales. Fin de citation. Wannan maganan ministre des Affaires étrangères Bakary Yaou Sangaré ya ce an tsaida watan projet da ake ce ma méga gazoduc, wanda bututun iskan gas zai biyo ta ƙasar Nijar tare da namu na ƙasar Nijar ya tai ƙasar Algeria har ya wuce ƙasar Europe. To wannan an tsaida shi. Me yasa aka tsaida shi? Dangane da irin cin kashin da ƙasar Algeria ta yi ma ƙasashe babbaku. Ba wai Nijar ba. Nijar ta ji zahi ne saboda an yi ma Noir, les pays noirs, an yi muna cin kashi. An kawo mu cikin désert inda ake ce ma kuwa kabanza. ‘Yan uwa, kun san kuwa kabanza? Inda za ka yi kira baka samu kowa ba. En plein désert, cikin désert aka watsa wa'annan babbakun mutane ‘yan Afirka. Domin wannan shi yasa Nijar ta ji zahi da cewa an hana wannan projet na méga gazoduc. Wanda muna alfahari da wannan. Da haka ‘yan uwa muka ce muku, mu so ƙasarmu ta Nijar, mu so wannan ƙasashe na AES. Vive le CNSP, vive le Niger, vive l'Alliance du Sahel AES. Nous sommes des pays indépendants et nous voulons Afrique des libertés. Vive l'Afrique, vive l'Afrique des libertés, La patrie ou la mort, nous vaincrons. Insha Allahu, ‘yan uwa, muna nan akan bakanmu, akan shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, Général d'armée Abdurrahman Tchiani et Général d'armée Assimi Goïta et le capitaine Ibrahim Traoré. Wannan ƙasashe ƙasashe ne wanda sun zaka domin su kawo ci gaba a cikin Afirka. Domin su kawo ci gaba wanda zai sa Afirka ta zama ƙasa mai incin kanta. Wannan shugabanni sai mu gode musu kama yanda muke ganin suke muna abubuwa. Sun yi nationaliser abubuwa da dama. A ƙasarmu ta Nijar an yi nationalitan abubuwa da dama wanda suke za su kawo ci gaba a cikin ƙasarmu ta Nijar. An yi réduction da dama a cikin ƙasarmu ta Nijar. An kawo relation tsakanin 'yan Nijar da 'yan Nijar, wanda ana nan ga réconcilier ƙasa domin ƙasarmu ta Nijar a bi alfaharinmu. 'Yan uwa, partagez cette vidéo massivement. Ku yi partager ne ya shiga ko ta ina, lugu da saƙo, domin alfaharinmu shine ƙasarmu ta Nijar. Kada mu manta, wannan réseau shine namu wanda ake ce ma Niger Telecom, sayan nagari mai da kuɗi gida. Kiran mu ga gwamnatin Nijar, a ƙarfafa wannan réseau kamar yadda aka rage mai réseau nai, a ƙarfafa shi, ɗan Nijar shi alfahari da shi, wanda zai shiga partout au Niger, ko ta ina, lungu da saƙo. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.